Bayan mun rabu daga taɓe-taɓen da muka yi da lagude-lagude tsakanina da ita, na tattaɓa ta, na shashafa ta, na tattaɓa ko'ina a jikinta, ta ji daɗi sosai. Tana komawa gida kawai sai ta kira ni a waya, ta ce, "Hau online mana mu yi hira." Na ce, "Wace irin hira kuma?" Ta ce, "Hirar iskanci za mu yi da kai." Na ce, "Abu mai sauƙi, ke da za ki zo ɗakina, ki zo in tattaɓa ki, in ci ki ma in ta kama. Kuma me ya kama ga hirar iskanci bayan gashi za mu iya zuwa mu ci gindi tare?" Ta ce, "Kai dai ka hau mu fara, in muka fara, in muka yi, muka yi, muka gaji, ba sai in zo ɗakin ka ba ka ci." Na ce, "To shi kenan." Ina buɗe data na kuwa sai na ga ta turo min hoton wata lafceciyar bura a WhatsApp, take cewa, "Buran ka ta kai girman wannan?" Na ce, "Ta ma fi ta girma." Ta ce, "Da gaske?" Na ce, "A ki zo ɗaki na ki gani mana." Ta ce, "Kar ka sa fa in fito da gudu yanzu na in taho." Na ce, "Abin da nake so kuma kin san ai ba zan miki ƙarya ba." Ta ce, "To da Allah ɗan ɗauki hoton buranka ka turo min mana." Na ce, "Ba zan turo ba. Ke ba ki turo min hoton durin ki da nonon ki ba, ne zan tura miki hoton burana?" Saboda tsabar rainin wayo. Sai na sauka kawai na kashe data. Ta kira ni na ki ɗauka, ta kira ni na rejecting, ta sake kira na na rejecting. Kawai ina kwance cikin ɗaki sai kawai na ji an turo ƙofa an shigo. Sai da na tsorata kawai ina dubawa sai na ga ai Fatima ce. Na ce, "A'a, kin zo kenan?" Ta ce, "To ba dole ba in zo? Na kira ka ka ƙi ɗauka kuma ka ƙi hawa online mai hira." Na ce, "To ai hirar naki ne gaba ɗaya cutar da ni za ta yi." Ta ce, "To yanzu dai gani na zo." Ina kwance ta zo gefe na ta zauna, ta cire hijabinta, ta wani jawo ni ta rungume ni. Ta ce, "Wallahi duri na wani ƙaiƙayi yake min, zo ka so samun da buran nan naka." Ta miƙa hannu tana ƙoƙarin kama burana ta ji girmanta. Da ta kama buran ne ta ji yadda take da girma. Ta ce, "Kai, ashe da gaske buranka babba ne kamar yadda ka ce min." Na ce, "To zan miki ƙarya ne? Me riba ta ina miki ƙarya?" Ta fito da buran, ta riƙe ta a hannu, ta haɗa ta da wurin yatsa, wurin kauran hannunta, ba ta can sama wurin damatsan ba, ta ƙasa. Ta ga burana ya fi kauran hannunta. Ta ce, "Kai, wannan za ta shiga duri na kuwa?" Na ce mata, "Ai duri kamar roba ne, abu ɗaya yake. Idan kuma za a shigar da bura ai ƙara talewa yake." Ta ce, "Kai, ni gaskiya ina son buran nan amma ina jin tsoro kar ta zo ta ragargaje ni." Na ce, "Me abin tsoron?" Ta ce, "Wallahi tsoron buran nan naka nake ji, na ganta da girma da yawa." Na ce, "To shikenan, idan ba za ki so buran ba, zo in sha miki nono sai ki tafi ko." Ta ce to. Ta cire riganta, daga ita sai wando da ta sa, irin dogon wando haka na roba. Ta ce min, "To gashi, zo ka sha mana." Ta kwanta, na kamo ta na fara wasa da nonon ina sha, ita kuma a duk a wannan lokacin riƙe take da buran nawa. Mun daɗe a haka ne da ita. Can sai na ga ta tashi, na yi tsammanin ma tafiya za ta yi, kawai sai na ga ta cire wandon, ta yi zigidar ta kwanta a gefe na. Sai ta kamo burana wanda dama ta riga ta miƙe, sai ta fara goga kan burana daidai ƙofar durinta. Tana gogawa a hankali, tana wani rintsa ido, tana wani gantsarewa, tana turo ƙirjin nan. Na miƙa hannu na kamo nonuwan nata. Da na kamo su fa na fara mulmula mata su, ita kuma kawai sai goga mun goga burana take a ce a ƙofar durinta. Can a hankali sai na ji tana ɗan ƙoƙarin tura kan buran nawa daidai ƙofar durin nata ko zai shiga. Tana sawa a lokacin ta riga ta yi kawowan farko ne ko kuma ruwan maziyi ne, irin ruwan nan mai ɗan yauƙi da ya fito daga cikin durin nata da kuma wanda ya fito daga burana, duk sun haɗu sun damalmala ƙofar durin nata. Sai a lokacin ne ta fara motsi, tana ƙara matsowa sosai da sosai. Ta fara tura daidai irin wurin yankan kaciyan nan a cikin ƙofar durin nata. Ta ji yankan ya shige, saboda yankan irin ɗan dogon kan nan ne mai ɗan kaman kan kibiya haka kan kaciyan nawa yake. Da ta ji ya shige sai ta bar shi a ciki haka, sai tana ɗan turawa a hankali a hankali a hankali tana turawa. Ni kuma gaba ɗaya ina ta mulmula mata kan nonuwanta, ina mammatsa nonuwan, saboda nonuwan nata 'yan madaidaita ne, ba irin nonuwan nan ba ne masu kama da gora ko kuma kama da an zuba ruwa a leda an ɗaura ɗin nan.
Muna haka, muna haka, a hankali ta fara tura buran a hankali fa, sai kawai da na ankara na ji rabin bura na ya riga ya shige cikin durin nata. Ina jan haka kawai sai ta ture ni na kwanta. Kawai sai ta hau kaina, tana zama a kaina ba tare da ta cire buran ba. Kawai sai ta ji buran tashi ta wuce gaba ɗaya ta lume, har sai da ta shige duka. Ta yi wani kwanciya a kaina, ta danne ni sosai tana nishi. Da kanta ta fara yi min gwatso, tana soka min durinta a cikin burana, tana soka durinta a kan burana. A haka ta dinga cina, ina ƙasa tana cina, ni kuma ina riƙe da nono yayin da take min gwatso. A hankali a hankali tana gwatso har sai da ta kawo. Da ta kawo ne ta kwanta, na leƙa sai na ga durin nata, sai baki bakin durin nata yayi wani kumfa. Yayi kumfa haka duk ya ɓata min gefen burana da ita ma gefe gefen durinta. Sai na mulmula ta na maida ita ƙasa. Da a wannan lokacin ban fa zaro buran ba. Na mulmula ta na maida ta ƙasa. Bayan da na maida ta ƙasan ne sai na hau kanta na riƙe hannayenta, na danne hannayenta. Da na zuga, da na zo soka mata wani irin gwatso, ta ce wayyo wayyo, ka soka min da ƙarfi, dan Allah ka bar sokawa da ƙarfi, take faɗa. Dan Allah ka bar sokawa da ƙarfi, amma bana jin ta saboda gaba ɗaya daɗi ya riga ya gama ratsa ni. Durinta a matse yake. Kun san duri in yana matsatse ya fi daɗin ci. Haka na samu dai na yi ta soka mata, na yi ta soka mata, na yi ta soka mata. Har can ƙarfi na ya fara raguwa lokacin na kusa kawowa. Ina so in soka da ƙarfi amma daɗi ya min yawa. Ita ko ta rufe idonta ta buɗe bakinta. Burana sai shiga da fita yake cikin durinta. Sai shiga da fita burar take yi. Can na cika mata durinta da ruwa. A lokacin da nake soka mata kuwa gaba ɗaya ƙofan durinta duk ya lalace da kumfa. Durinta sai kumfa yake yi idan na soka na zaro, na soka na zaro, sai wani kumfa ƙofa yake fitowa daga cikin durin nata, duk yayi ma wurin gashin maranta dama dama. Ko ina ya ɓaci da ruwan kumfa daga durin nata. Haka na kwanta a kanta. Duk na yi gumi, ita ma ta yi gumi, mun kawo. Bayan da muka huta ne sai na sauka daga kanta na zaro burana. A lokacin buran ma ta fara kwanciya. Na zaro ta, tana tashi sai ta fara min duka irin na wasan nan. Kai wallahi baka da tausayi, ashe haka kake mugu kawai mara tausayi. Tana irin wasan nan haka tana dukan ƙirjina, ni ko sai dariya nake kawai. Na kamo ta na rungume ta. Na ce wallahi in baki daina min wannan dukan ba zan ƙara miki wani ci yanzu zazzafa guda ɗaya. Ta ce wane ni, rufa min asiri. Wannan buran naka yanzu idan aka ce za a ƙara cina da ita ai na shiga uku. Ai sai in tafi gida in kasa tafiya ma, ina tafiya a tattale. Na dariya na ce ba wani talewa. Ba na gaya miki duri kamar roba ba ne. Kin ƙi yadda, yanzu ba gashi ba. An ci an gama kuma baki ji komai ba, kuma buran ta shige duka. Ta ce ai buran ce ta bani mamaki wallahi karan farko. Da na ganta ban yi tsammanin za ta shiga ba. Na ce to ba gashi ta shige ba kuma har kin ji daɗi kin kawo. Ta ce to ne. Burana a lokacin ina shashafa ta ta ƙara ƙoƙarin tashi. Na ce ke sai zan koma. Ta ce kai wane ne? Ta tashi da sauri ta ɗauki wandonta ta sa, ta ɗauki riganta ta sa, sannan ta ɗauki hijabinta. Na ce kar ki tafi ki bar wayan ki, tana sauri za ta fita. Ta dawo ta ɗauki wayar. Sai da ta kai ƙofa ta ce min to yanzu za ka hau online mu ci gaba da hira. Na ce kuma mun riga mun yi abin nan mun gama, kuma meye na ci gaba da hiran iskancin nan? Kawai ki bari cikin dare dai in kin ji abin ya motsa miki ki kira ni sai in hau online sai mu hira, da sassafe kuma sai ki shigo in ƙara saki. Ta ce to shikenan, ta fita. Na tashi na je na yi fitsari, na wanke burana da inda ya kumfa kumfan nan na wanke shi sosai. Sannan na watsa ruwa na yi wankan janaba, na dawo na kwanta. Bayan na rufe ƙofa kenan na dawo na kwanta. Ina jiran bacci ya ɗauke ni kafin burana ta ƙara motsa a cikin dare, saboda ni ƙa'ida ne in so samu ne a rana a ce in ci duri sau huɗu. Amma dai yanzu tunda sau ɗaya ne ya samu ba laifi. Ba na so in matsa mata da ci ne ta guje ni, kar ta je tana kai ma wani wannan lafiyayyen durin nata ya zo shi yake ci ni kuma in yi asara. Shi yasa nake lallaɓa su. Amma dai na san za ta koma hutu saboda a jami'a take karatu. Zan yi amfani da wannan dama Ana gobe za ta tafi in ragargaje mata durin da idan ta je jami'a sai ta yi wata ɗaya ba ta son ta ji labarin bura, balle ta yi tunanin ya kamata a ce an ci ta. Bayan mun rabu daga taɓe-taɓen da muka yi da lagude-lagude tsakanina da ita, na tattaɓa ta, na shashafa ta, na tattaɓa ko'ina a jikinta, ta ji daɗi sosai. Tana komawa gida kawai sai ta kira ni a waya, ta ce, "Hau online mana mu yi hira." Na ce, "Wace irin hira kuma?" Ta ce, "Hiran iskanci za mu yi da kai." Na ce, "Abu mai sauƙi, ke da za ki zo ɗakina, ki zo in tattaɓa ki, in ci ki ma in ta kama. Kuma me ya kai mu ga hiran iskanci bayan gashi za mu iya zuwa mu ci gindi tare?" Ta ce, "Kai dai ka hau mu fara, in muka fara, in muka yi, muka yi, muka gaji, ba sai in zo ɗakin ka ba ka ci." Na ce, "To shi kenan." Ina buɗe data na kuwa sai na ga ta turo min hoton wata lafceciyar bura a WhatsApp, take cewa, "Buran ka ta kai girman wannan?" Na ce, "Ta ma fi ta girma." Ta ce, "Da gaske?" Na ce, "A ki zo ɗaki na ki gani mana." Ta ce, "Kar ka sa fa in fito da gudu yanzu na in taho." Na ce, "Abin da nake so kuma kin san ai ba zan miki ƙarya ba." Ta ce, "To da Allah ɗan ɗauki hoton buranka ka turo min mana." Na ce, "Ba zan turo ba. Ke ba ki turo min hoton durin ki da nonon ki ba, ne zan tura miki hoton burana?" Saboda tsabar rainin wayo. Sai na sauka kawai na kashe data. Ta kira ni na ki ɗauka, ta kira ni na rejecting, ta sake kira na na rejecting. Kawai ina kwance cikin ɗaki sai kawai na ji an turo ƙofa an shigo. Sai da na tsorata kawai ina dubawa sai na ga ai Fatima ce. Na ce, "A'a, kin zo kenan?" Ta ce, "To ba dole ba in zo? Na kira ka ka ƙi ɗauka kuma ka ƙi hawa online mai hira." Na ce, "To ai hirar naki ne gaba ɗaya cutar da ni za ta yi." Ta ce, "To yanzu dai gani na zo." Ina kwance ta zo gefe na ta zauna, ta cire hijabinta, ta wani jawo ni ta rungume ni. Ta ce, "Wallahi duri na wani ƙaiƙayi yake min, zo ka so samun da buran nan naka." Ta miƙa hannu tana ƙoƙarin kama burana ta ji girmanta. Da ta kama buran ne ta ji yadda take da girma. Ta ce, "Kai, ashe da gaske buranka babba ne kamar yadda ka ce min." Na ce, "To zan miki ƙarya ne? Me riba ta ina miki ƙarya?" Ta fito da buran, ta riƙe ta a hannu, ta haɗa ta da wurin yatsa, wurin kauran hannunta, ba ta can sama wurin damatsan ba, ta ƙasa. Ta ga burana ya fi kauran hannunta, ta ce, "Kai, wannan za ta shiga duri na kuwa?" Na ce mata, "Ai duri kamar roba ne, abu ɗaya yake. Idan kuma za a shigar da bura ai ƙara talewa yake." Ta ce, "Kai, ni gaskiya ina son buran nan amma ina jin tsoro kar ta zo ta ragargaje ni." Na ce, "Me abin tsoron?" Ta ce, "Wallahi tsoron buran nan naka nake ji, na ganta da girma da yawa." Na ce, "To shikenan, idan ba za ki so buran ba, zo in sha miki nono sai ki tafi ko." Ta ce to. Ta cire riganta, daga ita sai wando da ta sa, irin dogon wando haka na roba. Ta ce min, "To gashi, zo ka sha mana." Ta kwanta, na kamo ta na fara wasa da nonon ina sha, ita kuma a duk a wannan lokacin riƙe take da buran nawa. Mun daɗe a haka ne da ita. Can sai na ga ta tashi, na yi tsammanin ma tafiya za ta yi, kawai sai na ga ta cire wandon. Ta yi zigidar ta kwanta a gefe na, sai ta kamo burana wanda dama ta riga ta miƙe, sai ta fara goga kan burana daidai ƙofar durinta. Tana gogawa a hankali, tana wani rintsa ido, tana wani gantsarewa, tana turo ƙirjin nan. Na miƙa hannu na kamo nonuwan nata, da na kamo su fa na fara mulmula mata su, ita kuma kawai sai goga mun goga burana take a ce a ƙofar durinta. Can a hankali sai na ji tana ɗan ƙoƙarin tura kan buran nawa daidai ƙofar durin nata ko zai shiga. Tana sawa a lokacin ta riga ta yi kawowan farko ne ko kuma ruwan maziyi ne, irin ruwan nan mai ɗan yauƙi da ya fito daga cikin durin nata da kuma wanda ya fito daga burana, duk sun haɗu sun damalmala ƙofar durin nata. Sai a lokacin ne ta fara motsi, tana ƙara matsowa sosai da sosai. Ta fara tura daidai irin wurin yankan kaciyan nan a cikin ƙofar durin nata. Ta ji yankan ya shige, saboda yankan irin ɗan dogon kan nan ne mai ɗan kaman kan kibiya haka kan kaciyan nawa yake. Da ta ji ya shige sai ta bashi a ciki haka, sai tana ɗan turawa a hankali a hankali a hankali tana turawa. Ni kuma gaba ɗaya ina ta mulmula mata kan nonuwanta, ina mammatsa nonuwan, saboda nonuwan nata 'yan madaidaita ne, ba irin Na nonuwan nan ba ne masu kama da gora ko kuma kama da an zuba ruwa a leda an ɗaura ɗin nan. Muna haka, muna haka, a hankali ta fara tura buran a hankali fa, sai kawai da na ankara na ji rabin bura na ya riga ya shige cikin durin nata. Ina jan haka kawai sai ta ture ni na kwanta. Kawai sai ta hau kaina, tana zama a kaina ba tare da ta cire buran ba. Kawai sai ta ji buran tashi ta wuce gaba ɗaya ta lume har sai da ta shige duka. Ta yi wani kwanciya a kaina, ta danne ni sosai tana nishi. Da kanta ta fara yi min gwatso, tana soka min durinta a cikin burana, tana soka durinta a kan burana. A haka ta dinga cina, ina ƙasa tana cina, ni kuma ina riƙe da nono yayin da take min gwatso. A hankali a hankali tana gwatso har sai da ta kawo. Da ta kawo ne ta kwanta, na leƙa sai na ga durin nata, sai baki bakin durin nata yayi wani kumfa. Yayi kumfa haka duk ya ɓata min gefen burana da ita ma gefe gefen durinta. Sai na mulmula ta na maida ita ƙasa. Da a wannan lokacin ban fa zaro buran ba. Na mulmula ta na maida ta ƙasa. Bayan da na maida ta ƙasan ne sai na hau kanta na riƙe hannayenta, na danne hannayenta. Da na zo soka mata wani irin gwatso, ta ce, "Wayyo, wayyo, ka soka min da ƙarfi, dan Allah ka bar sokawa da ƙarfi," take faɗa. "Dan Allah ka bar sokawa da ƙarfi," amma ba na jin ta saboda gaba ɗaya daɗi ya riga ya gama ratsa ni. Durinta a matse yake. Kun san duri in yana matsatse ya fi daɗin ci. Haka na samu dai na yi ta soka mata, na yi ta soka mata, na yi ta soka mata. Har can ƙarfi na ya fara raguwa lokacin na kusa kawowa. Ina so in soka da ƙarfi amma daɗi ya min yawa. Ita ko ta rufe idonta ta buɗe bakinta. Burana sai shiga da fita yake cikin durinta. Sai shiga da fita burar take yi. Can na cika mata durinta da ruwa. A lokacin da nake soka mata kuwa, gaba ɗaya ƙofan durinta duk ya lalace da kumfa. Durinta sai kumfa yake yi idan na soka na zaro, na soka na zaro, sai wani kumfa ƙofa yake fitowa daga cikin durin nata, duk yayi ma wurin gashin maranta dama dama. Ko ina ya ɓaci da ruwan kumfa daga durin nata. Haka na kwanta a kanta. Duk na yi gumi, ita ma ta yi gumi, mun kawo. Bayan da muka huta ne sai na sauka daga kanta na zaro burana. A lokacin buran ma ta fara kwanciya. Na zaro ta, tana tashi sai ta fara min duka irin na wasan nan. "Kai wallahi baka da tausayi, ashe haka kake mugu kawai mara tausayi." Tana irin wasan nan haka tana dukan ƙirjina, ni ko sai dariya nake kawai. Na kamo ta na rungume ta. Na ce, "Wallahi in baki daina min wannan dukan ba zan ƙara miki wani ci yanzu zazzafa guda ɗaya." Ta ce, "Wane ni, rufa min asiri. Wannan buran naka yanzu idan aka ce za a ƙara cina da ita ai na shiga uku. Ai sai in tafi gida in kasa tafiya ma, na tafiya a tattale." Na dariya na ce, "Ba wani talewa. Ba na gaya miki duri kamar roba ba ne? Kin ƙi yadda, yanzu ba gashi ba. An ci an gama kuma baki ji komai ba, kuma buran ta shige duka." Ta ce, "Ai buran ce ta bani mamaki wallahi karan farko. Da na ganta ban yi tsammanin za ta shiga ba." Na ce, "To ba gashi ta shige ba kuma har kin ji daɗi kin kawo?" Ta ce to ne. Burana a lokacin ina shashafa ta ta ƙara ƙoƙarin tashi. Na ce, "Ke sai zan koma." Ta ce, "Kai wane ne?" Ta tashi da sauri ta ɗauki wandonta ta sa, ta ɗauki riganta ta sa, sannan ta ɗauki hijabinta. Na ce, "Kar ki tafi ki bar wayan ki." Tana sauri za ta fita, ta dawo ta ɗauki wayar. Sai da ta kai ƙofa ta ce min, "To yanzu za ka hau online mu ci gaba da hira?" Na ce, "Kuma mun riga mun yi abin nan mun gama, kuma meye na ci gaba da hiran iskancin nan? Kawai ki bari cikin dare dai in kin ji abin ya motsa miki ki kira ni sai in hau online sai mu hira, da sassafe kuma sai ki shigo in ƙara saki." Ta ce to shikenan, ta fita. Na tashi na je na yi fitsari, na wanke burana da inda ya kumfa kumfan nan na wanke shi sosai. Sannan na watsa ruwa na yi wankan janaba, na dawo na kwanta. Bayan na rufe ƙofa kenan na dawo na kwanta. Ina jiran bacci ya ɗauke ni kafin burana ta ƙara motsa a cikin dare, saboda ni ƙa'ida ne in so samu ne a rana a ce in ci duri sau huɗu. Amma dai yanzu tunda sau ɗaya ne ya samu ba laifi. Ba na so in matsa mata da ci ne ta guje ni, kar ta je tana kai ma wani wannan lafiyayyen durin nata ya zo shi yake ci ni kuma in yi asara. Shi yasa nake lallaɓa su. Amma dai na san za ta koma hutu.
Saboda a jami'a take karatu, zan yi amfani da wannan daman ana gobe za ta tafi in ragargaje mata durin da idan ta je jami'a sai ta yi wata ɗaya ba ta son ta ji labarin bura, balle ta yi tunanin ya kamata a ce an ci ta.